Ƙasar Amurka da ƙasar Saudiya sun kulle yarjejeniya akan makamashin nukiliya. Haka zalika ƙasar Amurka wato sun bayyana cewa suna da niyyar ci gaba da tattaunawa da ƙasar Iran. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labaran, har da ma rahoto daga ƙasar Faransa, yayin da shugaban Faransa ya goyi bayan dokar hana yara shiga shafukan sada zumunta. Bari mu fara da rahoton nan da Saudiya da ƙasar Amurka suka kulle yarjejeniya. Ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Amurka sun kulle yarjejeniyar nukiliya. Kafafen yada labarai na Amurka sun rawaito cewa gwamnatin Donald Trump ta cimma wata yarjejeniya da Saudiya game da sarrafa makamashin nukiliya, kuma za a sanar da abin da yarjejeniyar ta kunsa nan ba da daɗewa ba. Yarjejeniyar za ta iya baiwa ƙasar Saudi Arabia damar inganta makamashin uranium ɗinta yadda za ta iya amfani da shi a rumbunanta na sarrafa makamashin nukiliya. Yarjejeniyar kan makamashin nukiliya tsakanin ƙasashen duniya abu ne da ke haifar da muhawara wato a tsawon shekaru. Wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin Amurka sun nuna damuwa kan cewa Saudiya za ta iya amfani da damar wajen ƙera makaman ƙare dangi. Wannan yarjejeniyar za ta iya sake wato yauƙaƙa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, Amurka da Saudi Arabia, wadda da alama wato ta fara rawa sanadiyar yaƙin Iran, kuma hakan zai iya baiwa kamfanonin Amurka wata ƙarin dama. A ɗaya rahoton kuma, ƙasar Amurka ta ce tana da niyyar ci gaba da tattaunawa da ƙasar Iran. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce har yanzu Washington na da niyyar ci gaba da tattaunawa da Iran ta hanyar diflomasiya, duk da cewa Amurka ta kwashe dare 11 a jere tana kai harare ƙasar Iran. Da yake jawabi a taron ministocin harkokin wajen ƙasashen kudu maso gabashin nahiyar Asiya, Mr. Rubio ya zargi Iran da rashin nuna muhimmanci ga tattaunawar. Ya kuma sake jaddada cewa barin Iran ta mallaki ikon mashigar Hormuz zai zama wani abun koyi mai haɗari ga ƙasashen duniya. A sabbin hararen da aka kai, rundunar sojin Amurka ta ce ta kai hare-hare kan gine-gine da wato tashoshin gaɓar ruwa da kuma wuraren samar da kayan aiki na Iran. A nasa ɓangaren, kamfanin dillancin labaran Iran ya ce an kunna na'urar tsaron sararin samaniya a birnin Tehran, yayin da aka ji ƙarar fashe-fashe a birnin Tabriz da kuma wato Bushehr, inda wato tashar nukiliya guda ɗaya tilo ta Iran take. A ɗaya rahoton kuma, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya goyi bayan wannan dokar ta hana yara shiga shafukan sada zumunta. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya wato yaba da yunkurin da majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa, wanda wato ta amince da hana yara 'yan ƙasa da shekaru 15 amfani da kafafen sada zumunta. Cikin wani saƙo da ya wallafa tare da wasu da ke nuna matsalolin da matasa ke fuskanta, ciki har da cutar rashin cin abinci da sauran illolin amfani da kafafen sada zumunta, Macron ya ce Faransa ta ɗauki matakin ne akan wato tafarki madaidaici. Ya bayyana cewa ƙasar na jagorantar sauran ƙasashen Turai wajen kare matasa daga illolin da ke tattare da amfani da waɗannan kafafe. A ƙarƙashin dokar da Macron ya mara wa baya, kamfanonin da ke wato mallakar kafafen sada zumunta dole ne su samar da hanyoyin tabbatar da shekarun masu amfani da su. Haka kuma zalika dole ne makarantun sakandare su haramta amfani da wato wayoyin hannu a cikin makaranta. Daga watan Satumba, duk wanda zai buɗe sabon shafi a kafafen sada zumunta sai an tabbatar da shekarunsa, kuma duk wanda bai kai shekaru 15 ba, ba za a bashi damar buɗewa ba. To masu saurare, me za ku ce kan wannan nan batutuwa da muka kawo muku, musamman ma alakar Saudiya da ƙasar nan ta Amurka kan batun makamashin nukiliya? Muna so mu ji ra'ayinku haka mun.